Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 12. Rigarsa ya ɗauka ya saka gaba a baya saboda tsabar kunya. Zuhura ta gan shi a haka, lallai sabon raini zai shigo kenan. Bakin ƙofar Izzatu ta je ta riƙo hannun Zuhura suka shigo cikin ɗakin. A gefen gadon ta zaunar da ita. Mugun kallon da Hamza ya watsa mata ne yasa ta yi saurin zamewa ƙasa. Dama can a ɗarara ta zauna. Wasu ‘'yan siraran hawaye Izzatin ta soma yi, ta ce da Zuhura, "Don Allah ki yafe min. I played a cruel joke on you." Zuhura ta ce, "Eh, play kuma?" Kawar da kai Hamza yana ɗan murmushi. Yana ganin da kyar idan Zuhuran ta fahimci abin da Izzatin ta faɗa, saboda yadda ta soma yaƙen ƙarfi da yaji. Izzatu ta ci gaba da magana. "Na san ban kyauta miki ba, don Allah ki yafe min." "Babu komai," Zuhura ta faɗa idanuwanta na cikowa da ƙwalla. Ta dai yafe, amma ba ta jin za ta taɓa manta irin dariyar da Izzatu ta yi mata a gaban mutane. Tashi ma tai za ta bar ɗakin, sai Izzatu ta taɓo Hamza. "Baka ba ta haƙuri ba." "Ni kuma? A wani dalili?" Dan marere cewa Izzatin tai, shi kuma yana kallon Zuhura da ta tsare shi da ido. "Daina kallo na," ya faɗa yana hararta. Kanta ta sunkuyar ƙasa, dama ta san ba zai taɓa bata haƙuri ba. Izzatu ko da fara'ata ta ce, "To na baki haƙuri a madadinsa." Zuhura ta gyaɗa kai, sai ta ƙara cewa, "To tunda kin haƙura, ina fata za ki amince ya sake ki." Ta jiyo ga Hamza, daga shi har Zuhuran kallon mamaki suke mata. Zuhura ta ce, "Dama abin da kike so kenan, shi yasa kika riƙa min kirki ɗazu?" Duk abin Izzatu sai da ta ji kunya. Hannuwan Zuhura ta riƙe. "Na san ke ma auren nan dole aka yi miki, kamar yadda mu ma aka yi mana. Ki amince ya sake ki, kin ga sai ki koma gida ki auri miji daidai da ke, wanda zai so ki. Na san idan da bakin ki kika faɗa Alhaji cewa ke kika nemi sakin, ba zai ga laifin suwitina ba." Sai ta kalli Hamza, ta sake kallon Zuhura, ta ga duk tunani suke. Dan gyaran murya Hamza ya wanda ya sa duk suka mai da hankulansu gare shi. "Idan har kin amince da sakin, to ba zan sake ki yanzu ba, sai nan da kamar wata 6 ko shekara, saboda Alhaji ba zai taɓa yadda ke kika nema a yanzu ba." Izzatu ta ɓata fuska. "Haba Hamza, wata 6 is too long." Hankalinsa na ga Zuhura, yana karanta yanayinta saboda zurfafa da ta yi a tunani. Zaman gidan nan ba nata ba ne saboda babu mai ƙaunarta. Ita ma kuma ba son mijinta ke ba. Son kyautatawa iyaye ne da nuna Izzatu kuranta yasa tun farko ma ta amince. To amma idan aka sake ta, ya baba da Umma za su ji? Waye zai yadda ya aure ta idan aka ji aurenta ya mutu a wata 6? A sanyaye ta ɗago da kanta suka haɗa ido da Hamza. Saurin kawar da kan nata ta yi kamar ba ita ce mai tsare mutane da ido ba. "Na yarda, amma don Allah kada ku ɓata min suna idan an yi sakin, saboda iyayena." Hawaye ne suka zubo mata, ta yi saurin rufe fuskarta da mayafi ta fita. Tana jiyo ihun Izzatu lokacin da ta yi murna ta ɗane jikin Hamza. Shi kuma duk jikinsa ya yi sanyi, dan bai yi tunanin za ta amince da wuri haka ba. Dole ya samu dalilin da zai faɗa iyayensu yadda ba za a ga laifin kowa a cikinsu ba. Izzatu ya ji tana ƙoƙarin cire masa riga, ya sa hannayensa duka biyu ya riƙe. "Me ya haka ne? Ɗazu kin zo kin yi hugging ɗina a gaban yarinya." "To me?" ta faɗa tana jan rigarsa. "Ai ta san abin da ya fi haka ma muna yi." Tana dariya ta ce, "Baby, we need to celebrate. Bari na samo mana juice mai sanyi da cups sai mu yi toast. Duk da dai wata 6 is a long time, amma ba komai." Fita ta sake yi ta bashi yana ta tunani. Kamata ya yi murna da amincewar Zuhura, sai dai kuma a ƙasan zuciyarsa ya san abin da suke niyyar yi bai kamata ba. Ba jima ta dawo da apple juice a wata roba mai kyau, ta tsiyaya musu a glass cup. Har Hamza zai kai bakinsa sai ta riƙe. "I said let toast," ta kashe masa ido. Tare suka ɗan buga kofin yayi wata ‘'yar ƙara, Izzatu ta ce, "To freedom." Kwanaki 2 a tsakani Zuhura na zaune a falo don Izzatu ta ce ta riƙa zama tana sakewa. Hatta su Khalifa ta bari suna zama da ita. Wurin ƙarfe 5 na yamma Hamza ya shigo, mai gadi ya biyo shi da ledoji. Ƙofar inda ya kamata ya zama kicin ɗin Zuhuran ya ce ya aje masa. Su Jiniyo da Izzatu suna ta masa sannu da zuwa. Zuhura ko ta mai da idonta ga kallon TV. Ita a yanzu da ta san matsayinta a gidan tana ganin yi masa sannu da zuwa ma kamar shishigi ne. Shi ma a nasa ɓangaren bai kula ta ba, suka tafi ɗaki shi da Izzatu. Ba jimawa ya fito da shirt mara nauyi da dogon wando, da gani wanka yayi. Abinci ya zauna ya ci suna ta hira da Izzatu. Sai da ya gama ya tashi ya buɗe kicin ɗin Zuhuran sannan ya ce mata, "Ke zo." Da farko ta yi niyyar ta share shi, sai Izzatu ta ce mata, "Je ki mana Zuhura, kayan miya ya siyo miki." A hankali take tafiyar har sai da ya ji haushi. Ya nuna mata kayan da hannu alamar ta ɗauko. "Wato ka ce na ɗauka da bakinka ne kake ganin asara. Allah ya sawaƙe," ta faɗa a ranta. Ɗauka ta gaba ɗaya hudun ta shigar da su kicin ɗin. Kallon mamakin da ya mata ne yasa ta tuna da maganar su Anas da suke ce mata maza ba sa son mata masu ƙarfi. Sai kuma ta tuna kanta ai Hamza ba mijin da za su so juna ba ne. Kwalin gas ɗinta ya farke sannan ya sake fita.
Bai daɗe ba ya shigo ɗauke da wata ƙaramar silinda. Daga can gefe ya ajiye, sannan ya haɗa mata gas ɗin. Ya koma kan firij ɗin, shi ma ɗan madaidaici ya jona mata. Ita kam tana gefe tana ta bin sa da ido. Sai da ya gama tsab ya ce mata, kayan miyan da naman sai ki sa su a firij don kar su lalace. Daga yau ki riƙa dafa iya abincin da zaki ci. Idan akwai abin da babu a cikin kayan sai ki faɗa a siyo. Tsananin farin cikin da ta ji ya sa ta washe baki. Da gaske kake dan Allah? Shi kuma ya ɗaure fuska. Na taɓa wasa da ke ne? Na gode, na gode, na gode. Ta riƙa faɗa tana buɗe ledojin. Ji ta ya ce, kuma ki kula don kada ki ɓata min guri, tunda tun asali ba kicin ba ne. Ya nuna mata sink. Shi kaɗai zan iya sawa, idan kin tafi sai a cire, amma ba zan miki wani kicin cabinet ba. Duk da haka na gode, ta faɗa cike da murna. Yau za ta dafa abinci sa ranta ta ci ta ƙoshi. Hango kanta take da kwano ba ma plate ba ta shaƙe shi da abinci. Wannan farin cikin da take ya sa shi ya ji daɗi, ko ba komai yana ganin ya tsira daga laifin tauye mata haƙi a ganinsa. Miƙewa ta tana susa kai ta ce, "Yes?" Ya amsa don ya san akwai abin da take son ta faɗa. Dama, dama, gajiya ya da inda inda ta ce, dama me? Shi gas ɗin ne, ya ake kunnawa? Au, da biki iya kunna gas ɗin ba aka kawo ki da shi? Turo masa baki tai. To mu a gidanmu ai da itace muke yi ko risho. Ganin ya ɗaga hannu ta sa a bakinta zai sauke, ta saurin ja da baya. Nufi na fa ban saba da shi ba, amma a cikin kayana akwai risho, sai in fito da shi. Hannu ya ɗaga yana nuna ta. Ki fito da me? Wallahi kada ki kuskura ki kunna min risho a gidan nan. In ko ba haka ba sai kin sake min fenti. Kina ji na ko? Gyaɗa kai ta riƙa yi kamar wata ƙadangarwa da ta ji ya fara ɗaga murya. Sai kuma ya ce, matso ki gani. Kunnawa ya sannan ya gwada mata yadda ake ragewa da kashewa, duk tana gani. Idan kin kasa ki kira Talata nuna miki, dan na ga alamar kin fita ƙauyanci. Ni fa ba 'yar ƙauye ba ce, ta faɗa tana ƙara turo bakin nan. Biyo ta Hamza ya zai maganin rashin kunya, sai ta juyo da gudu. A bakin ƙofa suka yi karo da Izzatu tana dariya. Ai tun da na ji kana ɗaga murya na san kun fara faɗan ne, shine na zo kallo. Ta kalli Zuhura. Bai da keke ba dai ko? Babu wanda ya bata amsa a cikinsu, ita kuma ta ci gaba da dariyarta tana kama hannun Hamza suka fita. Tuwo Zuhura ta yi niyyar yi, amma sai Izzatu ta ce kada ta girka don an riga an yi abincin dare da ita. Haranta bata ji daɗi ba, amma haka ta daure ta ci abincin. Inuwa sakatare ya gama haɗa duk files ɗin da Hamza ke buƙata wanda za su yi meeting da su. Sai gashi ya fito daga ofis ɗinsa riƙe da waya da mukullin mota. Inuwan ya ce, ranka ya daɗe, fita za ka yi ne? Akwai meeting ƙarfe 2:30 fa. Ba daɗewa zan yi ba Inuwa, so nake na je banki ne. Kaga tun ranar Friday gashi har yau Alhamis ban ji alert ɗin kuɗin da ka ciro ba. Inuwa ya ce, to Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. Amma ranka ya daɗe, yaushe Oscar zai dawo ne? Don muna buƙatar sa hannunsa a wasu takardu. Hamza ya ce, to ni ma dai wallahi ban sani ba. Ko jikin mahaifiyar tasa ne ya tsananta oho, na neme shi a waya ma ban same shi ba. Bari dai na je da dawo sai mu magana. Ko da ya fita jikin Inuwa sakatare ya gama yin sanyi. Allah ya sa abin da zuciyarsa take kitsa masa ba gaskiya ba ne. Manyan architect, yau kai ne da kanka a ofis ɗina? Manaja ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin miƙewa su gaisa da Hamza. Kowa fuskarsa ɗauke da murmushi suka tambayi juna iyali. Manaja ya ce, sai kuma na ji kayi aure, ko labari? Kai Hamza ya sosa yana tunanin yadda zancen yake yawo a gari. Ka yi haƙuri, abin ne wallahi ya zo a gaggauce. Ba komai, Allah ya sanya alkhairi. Yanzu dai how can I help you? Tashi Hamza yana faɗin, kada ka damu, dama shigowa ne mu gaisa. Na riga na sanar da su a customer care. Alert ne ban ji ba tun last Friday. Kuma har a ATM ma na cire kuɗi amma still ban ga alert ba. Manaja ya yi dariya. Ai dole ka damu, ku masu harka da manyan kuɗi? Suna magana text ya shigo wayar Hamza. Ya yi murmushi. Daɗina da bankin nan saurin gyara abu. Gashi har alert sun shigo min. Yanayin fuskarsa ne ya soma canzawa a take. Manaja, ya na ga alert an cire 10 miliyan har sau biyu a ranar Friday? Manaja ma daina murmushin yayi. Ai sau biyu ne architect. Ka turo sakatarenka, sannan ga mamaki na ka turo wani Mr. Na manta sunansa. Amma dai sai da na kira ka har kai confirming sannan na sakar masa kuɗin. Jiri ne ya soma ɗibar Hamza daga tsaye, ya yi saurin dafa tebur ɗin manaja ya zauna. Da kyar ya iya cewa, Mr. Oscar? Eh, shi kuwa, manajan ya amsa. Ka tuna? Na kira ka na tambaye ka kace eh kai ne ka turo shi? Tabbas manaja ya kira, amma lokacin Izzatu ce take ta faman ɗaga masa murya tana masifa sai ya saki Zuhura. Hakan ya sa bai ji abin da manajan ya ce ba, kuma ya amsa masa. Wato shi yasa Oscar ya ce mamansa ba ta da lafiya ya tafi garinsu. Yanzu an kusa sati kowa ya sama ba a samu. Allahumma ajirni fi musibati. A rikice manaja ya fara tambayar Hamza ko sun yi kuskure ne.
Numfashin Hamza na fita da ƙyar, ya ɗago idanuwansa da suka yi nauyi lokaci guda ya ce da manaja, ba abin da kai, matsalar daga gare ni ne. So biyu yana yunƙurin tashi amma ƙafafuwansa sun kasa ɗaukarsa. Manajan sai bashi baki yake yana roƙonsa da ya zauna har zuciyarsa ta daidaita, amma sam ya ƙi zama. Ko da ya shiga mota sai ya rasa ina zai yi, gida zai tafi ko kuma ofis zai koma. Ya fi rabin awa a mota kafin ya tayar da motar ya ɗauki hanya. Lokacin da ya shiga gidansu babu kowa sai Kande mai aikinsu. Da fara'a ta tattare shi tana masa sannu da zuwa. Jikinsa duk a sanye ya ce, ina mutanen gidan ne, na ji shiru. Nura yana ɗaki, Sa'a da Biya kuma sun tafi makaranta, Hajiya da mama kuma sun je unguwa. To ɗin ma da ƙyar ya iya faɗa sai ya tashi ya tafi ɗakin Hajiya. Babu abin da yake so a lokacin kamar ya ga mahaifiyarsa. Ya ji daɗi da ya ga ɗakin nata a buɗe kamar ta san da zuwansa. Gadonta ya nufa ya kwanta, abin da ya daɗe bai yi ba. Ya rufe idonsa sai wasu zafafan hawaye suka sako masa. Ji yake kamar komai nashi ya tsaya cek. Cek ɗin da Mr. Oscar ya ɗauka haɗe da sauran da suke ofis ɗinsa idan aka haɗa miliyan 40 kenan. Su ne yake so ya haɗa ya ba wa Mr. Peter domin a kawo ƙarshen contract ɗinsu. A dalilin haɗa wannan kuɗi gaba ɗaya ma'aikatan suka amince da karɓar rabin albashi a wannan watan don kawai su tseratar da kamfanin. Yanzu gashi miliyan 10 ta tafi a kuɗin, kuma bai san ta inda zai samu su ba. Ginin gidansa ya ci kuɗi ba na wasa ba. Idan kuma ya tattara kuɗaɗen akaunt ɗinsa tare da sayar da filayensa zai iya biyan kuɗin. To amma kuma riƙe iyalinsa zai zama matsala, domin kuwa aƙalla kafin kuɗin aikin da yake su zo zai ɗauki lokaci. Yana wannan tunanin bacci ya ɗauke shi. Hajiya ce ta kira mama ta ji ko sun taho ɗaukarta daga unguwar da ta je. Sai maman ta ce, kin gani ma tun ɗazu nake kiran ki a waya ban samu ba. Ga muna a garejin bakanike, ban ma je inda zani ba. Na ma fasa zuwa, ana gamawa za mu biyu. Hajiya ta ce ba komai, bari na bi a daidaita sahu na koma gida. Ni ma kaina ne ke ta min ciwo. To ki kira Nura mana ya zo ya ɗauke ki. Hajiya ta ce ba komai, shi ma yau da mura ya tashi. Sai kun dawo ni zan wuce gida. Tana gama waya suka yi sallama da ƙawarta da ta je duba ta fita ta hau a daidaita sahu. Gabanta ne ya mummuna faɗuwa ganin mutum a kwance akan gadonta. Ta san dai Alhaji yana kumo, kuma ko shi ne da wuya ya kwanta a ɗakinta. Nura kuma sai da ta leƙa ɗakinsa ta duba sannan ta taho nata. Babu inda baya rawa a jikinta ta ja kafa ta je gefen gadon inda za ta ga fuskar wanda yake kan gadon. Sai da ta ɗan ja baya saboda wanda ta gani bata yi tsammanin ganinsa ba. A tsorace ta ce yaya. Shi ma kansa ke masifar ciwo ya buɗe idanuwansa da kyar. Hawaye duk sun bushe masa a fuska. Hajiya ta matsa ta taɓa shi. Jikinta sai rawa yake saboda tsoron abin da zai ce mata. Yaya me ya faru? Tashi ya gyara rigarsa da ta yamutse sannan ya mayar da hularsa. Yana ɗan murmushi ya ce Hajiya ba komai. Zuwa ne mu gaisa sai na ga duk bakwa gidan. Bari na koma ofis sai an jima. Hannunsa ta riƙe ita ma hawayen take. Haba yaya, duk duniyar nan idan akwai wanda zaka ɓoye damuwarka ka san dai banda ni ko? Bar ganin ban fiye shiga harkar ka ba. Duk yanayin da ka shiga nakan gane na farin ciki ne ko akasinsa. Dawowa ya sa mata kuka kamar ƙaramin yaro. Kai ba ka ce Hamza ba ne ɗan shekara 38, mijin Izzatu da Zuhura. Akan kujera ta zauna tana riƙe da hannunsa, shi kuma yana zaune a gabanta. Kansa ta janyo ta ɗora akan cinyarta, sai da ya kukansa mai isassa. Rabansa da ya mata irin wannan kukan tun ranar da zai tafi Kanada. Duk ranar da ya irin wannan kuka ba ƙaramar damuwa yake a ciki ba, kuma babu wanda ya san yana yi sai mahaifiyar tasa. Cike da tausayawa irin ta uwa da ɗa ta riƙa shafa kansa har ya yi shiru. Ko da ya ɗago kansa murmushi ne a fuskarsa. Ya ce Hajiya na daɗe ban miki kuka ba ko? Yau ma sha'awar yi ne shine na taso daga ofis. Bari na koma, ana jira na ina da mitin ƙarfe 2:30. Lokacin biyu saura kwata. Tunaninsa bai wuce yadda ya mori kuɗinsa a lokacin da yake da su shi kaɗai ba. Sai da matsala ta zo ne zai zo ya tayarwa da mahaifiyarsa hankali? Ya san ba ta da magana sosai, ba kuma lalle ta faɗa Alhaji ba, amma ya san za ta shiga damuwa. Hajiya ta ce tunda baka son faɗa min damuwarka zan taya ka da addu'a kamar kullum. Allah ya kawo maka sauƙi a cikin lamuranka. Ka yawaita ambaton Allah, hakan yana yaye damuwa da ɓacin rai. Sannan ka yi ƙoƙarin sauke haƙƙin duk wanda yake kanka. Allah ya maka albarka. Wani hawayen ne ya sauko masa ya saurin gogewa. Amin Hajiya na gode. Tana kallo ya fita ita kuma ta shiga toilet ta yi alaula. Ta san da kanshi zai zo ya faɗa mata matsala, amma abin da ya fi dacewa yanzu shi za ta masa. Addu'a ta dukufa yi masa sannan ta saka dukkanin ƙannansa da iyalansu. Yana fita daga gidan ya kirawo Inuwa a waya ya faɗa masa ya ɗaga mitin ɗin sai gobe don baya jin daɗin jikinsa. Tunani ne fal a zuciyarsa. Sai yanzu yake tuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana jarabta bayansa ta hanyoyi da dama. A irin rayuwar sakaci da addini da ya dole ne ma wata rana ya fuskanci irin wannan. Sai yanzu ne yake nadamar abubuwa da ya a baya da wanda ma yake kan yi yanzu, wato sake da haƙoƙin matarsa, dan a zahiri suna damunsa.
Zai yi ƙoƙarin kyautata alaƙarsa da mahaliccinsa da ma sauran mutane. Ita ma Zuhura zai yi ƙoƙari ya sake da ita zuwa lokacin da zai sake ta. Don tunda ba son juna suke ba, rabuwarsu ce za ta fi alkhairi, ta yadda ba zai ci gaba da ɗaukan haƙƙinta ba. Zai bari sai kuma ya lafa masa a gurin aiki sai ya sanar da Alhaji zai sake ta saboda gudun kada Allah ya kama shi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya ya zama abin tausayi. To, dama haka lamarin yake Hamza. Allah ne da kansa ya faɗa. Idan ka bar ni, ni ma sai na barka da kanka. Kuma daga sanda Allah ya barka da kanka, baka da wata sauran dabara. Allah dai ya datar da mu. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.